الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله تعالى عن سيدنا وقدوتنا الشيخ أحمد بن محمد التجاني وعن خليفته ووارث أسراره مولانا الشيخ الحاج إبراهيم، وعن جميع أصحابهما وخلفائهما وجميع الأولياء إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina gaishe mu da gaisuwa ta addininmu na musulunci a ko ina muke, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, ne wa kaina da ku baki ɗaya murna da kusantowar babban wata mai alfarma, watan daraja, watan ibada, shine watan Ramadana, watan da muke sauke ɗaya daga cikin rukunai na addininmu na musulunci, shine azumin watan. To ‘yan uwa, babban abin nufi na maganarmu da abin faɗi shine mu ƙarfafi juna da kuma kora zukata zuwa Allah da tsayawa da bin sunnoni na manzon Allah, yadda ma'aiki wannan azumi da yadda ya shiryatar da mu a kai, mu tsaya tsayin daka akan haka. Kuma kowane ɗaya daga cikinmu ya fahimta, ya tsaya da cewar wannan wata ne ba na shiririta ba, wata ne na tsayawa a ibada, a nemi kusancin Allah. Mun sani abin da ake nufi da azumi kam a zahiri shine yininmu farkon huɗu alfijir har zuwa faɗuwar rana ba mu ci ba, ba mu sha ba. Shine rashin ci da rashin sha da kamewar farji, shine abin da ake nufi a zahiri da azumi: al-imsak anil akli wa shurbi wa anil jima'i wa muqaddamatihi. Wannan shine a fili abin da ake nufi da azumi. Duk wani abu da zai kawo wannan abubuwa da muka faɗa a kame, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana: kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr. Ma'ana cikin daren ku, ku ci ku sha har zuwa lokacin da dare zai ƙare, alfijir ya keto, sai kuma ku kame daga barin abin da kuka yi cikin dare na ci da sha da maka da sauransu. Kuma azumi, kamar yadda kowa ya sani, kamewar ci daga barin sha ba shi kaɗai ba ne yake kawo kamala da cika na azumi. Labudda ne a baɗininmu mu kame daga barin dukkanin abubuwan da ba su da fa'ida da ba za su janyo mana kusanci da Allah ba. Za mu kame daga barin maganganu na banza, za mu kame daga barin giba, za mu kame daga barin ƙarya, daga barin dukkanin abin da ba shi da fa'ida, abin da Allah bai yarda da shi ba na daga maganganu, sai mun kame daga barin wannan. Ya inganta hadisi alaihi salatu wassalam yana nuna mana yadda za mu yi, inda annabi a hadisi sahihi yake cewa idan wani ya zo ya same ka da hayaniya da surutan da ba su da fa'ida kana azumi, kar ka kula shi. In dai ka ga har mutum ya kai ya matsa da magana da neman ya jefa ka cikin gararin hayaniya ko ta giba, yake cewa idan aka zo maka da irin wannan maganganu ko da abin da zai taɓa maka wato ainihin kamalar azuminka, ka gaya masa: ana sa'imun, ana sa'imun. Saboda haka lalle ne azuminmu ba zai samu kammaluwa ba, ba zai samu cikuwa ba, sai mun samu yin koyi da yadda annabi alaihi salatu wassalam yake yin azumi da kuma yadda ya koyar. Dama kamar yadda kowa ya sani, sharuɗan karɓar aiki gurin Allah da sharuɗan ibada a gurin Allah sai sun cika sharuɗan nan guda biyu, shine ikhlasi, yi dan Allah. Allah ya cancanta ya ce a yi, a yi, kuma ana masa ne bauta domin ya cancanta, ba don komai ba, tsarkake ainihin zuciya cikin ibada.
Allah ya gaya mana wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Sai ikhlasi ya cika, cewa yi ake dan Allah, sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu kuma sai mun yi koyi da sunnar Manzon Allah. Ma'aiki alaihi salatu wassalamu kullum dama aikinsa yana yawaita zikiri, yana yawaita ibada kowane lokaci, amma idan Ramadana ya zo, mun ji ruwayoyi daban-daban da aka samu na cikin gida daga matansa da kuma hadimansa, irin su ruwayar Anas ɗan Maliku da irin ruwayar Sayyida Aisha da ruwayoyi irin na Sayyida Ummu Salama, suna faɗa cewa ma'aiki idan wata ya zo yakan daɗa zage damtse, ya daɗa ainihin ci gaba da ƙari a ibada da kuma watsakewa a goman farko, a goma na biyu ya ƙara, a goma na ƙarshe kuma wanda yake a wannan ne wajen ainihin budiri, ma'aiki alaihi salatu wassalamu yana daɗa ƙarawa, amma yana ƙauracewa shimfiɗarsa saboda ibada da tsayawa da bin Allah da yawaita ambatansa. Saboda haka mu ma labudda mu tsaya mu zage damtse wajen koyi da manzon Allah wajen yawaita ibada da kuma yawaita zikiri da yawaita karatun Alƙur'ani darenmu da rananmu, mu zamanto ko muna masu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mu zamanto muna masu kamun ƙafa da annabi cikin neman samun dukkanin buƙata. Wa musamman mu yanzu a wannan duniya, a yanzu muna cikin annoba ta corona virus ɗin nan, ga kuma shi azumi ya taho. To ba wai ca za a yi ba a bar azumi ko kuma a'a, shi azumi magani ne. A saumu annabi ya gaya mana junnatun, garkuwa ne daga barin dukkanin sharrori. Muna raja'i albarkacin manzo Allah kuma albarkacin tsayawarmu da yin azumi, Allah zai kawar da komai na cututtuka, kowa ya ɗamara. Azumi in ya zo, cututtuka, annobobi duka Allah yana kawar da su. Saboda haka kada mu yi sakaci da azumi in ya zo, da ibadunmu da yawaita azuminmu duka. Kowa ya sani watan Ramadana wata ne na lafiya. Duk mai wata cuta in yana azumi, kowace irin ciwo ne, yana yin ƙasa kuma yana kaucewa. Wani ma daga Ramadana ya rabu da cutar da take damunsa. To mu yanzu babu abin da ya dame mu sai wannan annoba. Muna roƙon Allah, Allah ya kawar da ita, kuma wannan azumi da muka fuskanta, Allah Ubangiji ya sa shi ya zama sanadi na daɗa kaucewar dukkanin annobobi da suka dame mu a wannan duniya, musamman kuma mu a ƙasashenmu na musulmi. Muna roƙon Allah ya kawar da su. Saboda haka kowa ya tsaya tsayin daka, ya niyya, a tsaya a kiyaye dokokin Allah a cikin azumi, kuma a taimaki bayin Allah. Yana daga cikin abin da yake kawar da musiba, ya kawar da annoba, yawan sadaka da ciyarwa da kyautatawa. To watan ciyarwa ne, kuma wata ne na sadaka, wata ne na wato taimakawa, ta'awanu alal birri wat taqwa. Saboda haka kowa da kowa ya fitar da abin da Allah ya hore masa, musamman mawadatanmu, a fitar a ciyar da bayin Allah, a yi sadaka, a yi zumunci, a yi kyauta, a yi hadiya ga 'yan uwa. Kowa ya zama ya samu taimakawa daga wanda yake sama da shi, kai ma ka samu taimakarwa ga wanda yake ƙasa da kai, ciyarwa da kuma agazawa da duk abin da musulmi yake da buƙata. Wa musamman mawadata da yawa bana za su zama a ƙasa, ba za a tafi umra ba, kamar yadda aka sani cewar wannan cuta ta janyo da wannan annoba, amma dakatar da tafiya zuwa umra, an dai ba Allah ya kawar da komai kafin azumin ba, kuma Allah ya sa a zo a tafi. Amma yanzu duk wata niyya ta tafiya zuwa umra da zuwa ziyara da an dakatar da ita. To mu dubi Allah, abin da Allah ya ba mu za mu yi hidima na tafiyan nan da kuɗaɗen da za mu kashe don ziyarar shugabanmu Annabi Muhammadu, don ziyarar ɗakin Allah Ubangijinmu. To mu riƙe waɗannan abubuwa na kuɗaɗe a hannunmu, mu ciyar, mu sai abinciccika da suturu, mu taimaki bayin Allah. Idan muka yi haka, mun samu ziyara, mun samu kuma wato ainihin zuwa ɗakin Allah. Saboda shi Allah shine mai bayi. To kuɗin da za mu je mu gewaye ɗakinsa mu ibada gare shi, to mu ciyar da bayansa. Shugaban halitta Annabi mu Muhammadu shine mai al'umma, shine mai kowa da kowa. Duk wanda ka taimaka a bayan Allah, to ka yi wa Annabi Muhammadu ne. Saboda haka mu ciyar, mu agaza, mu taimaka da ainihin waɗanda suka gaza Na al'ummar Annabi Muhammadu. In muka yi haka, mun samu ladan ziyarar manzon Allah a Madinarsa, kuma Allah ya ga niyyarmu. Saboda haka muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana imani, Allah kuma ya ƙara mana ainihin wato lafiya da zama lafiya. Allah ya kau da dukkanin fitintunu. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala kuma ya kawar mana da sharrin masharranta na waje da na gida, da hasadar mahasada na ciki da na waje, don albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ya nufi musulmi muminai da sharri, Allah ka mayar da abin kansa, kuma ka kawo alkhairi zuwa muminai, ka kawo alkhairu da ɗaukaka da taimakawa ga ainihin masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma 'yan uwa, a ƙarshe ina daɗa jan hankalinmu da tsayawa da karanta Alƙur'ani. Muna yi dama, amma mu ƙara a cikin wannan watan da yawaita salati ga manzo Allah, kuma Alƙur'ani mu dinga bin sa ana fassara mana kamar yadda aka saba tafsiri a cikin watan azumi. To kar mutum ya sake wannan dama ta kauce masa. Kuma muna kira ga malamai masu tafsiri da hukuma, tafsiri da wajen zama na malamai da ake yin fassara da daddare ko da rana ko da yamma, dokokin likita da suka bayar na shawarwarin yadda za a samu tsaruwa daga barin gamuwa da wannan annoba shine zama ba a cunkushe ba, a warwaru, a nisanta da juna, da kuma yawaita salati ga Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da koyi da shi cikin ɗabi'o'inmu, da kuma wato ƙoƙarin ɗabbaƙa halayensa da abubuwan da ya nusar da mu ya nuna mana. Muna fatan Allah ya dafa mana, Allah kuma ya taimaka mana, kuma kowa ya tsaya ya riƙe carbinsa. Ba mu da wata makama, ba mu da wata madafa sai addu'a. Ba mu da wata madafa, ba mu da wani abin yi sai Allah. Mu yi addu'a, mu kama kafa da manzon Allah, mu riƙe manya-manyan bayan Allah makusanta, mu koyi da su saboda mu samu alkhairin Ubangiji kuma mu tsira daga barin sharrori da annobobi. Muna roƙon Allah ya mana haka dan albarkacin manzon Allah. Allah ya ƙawata mu da haƙuri, ya ƙawata mu da gaskiya daga cikin halayen Annabi, ya ƙawata mu kuma da tawaru'u da kuma yawaita zikiri da ambaton Allah da yawaita salati ga manzon Allah. Muna roƙon Allah ya taimake mu wannan azumi, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a ‘yanta a goman farko. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a ‘yanta a goman tsakiya. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za a ‘yanta a goman ƙarshe. Allah kuma ka datar da mu da samun dare na Lailatul Qadari. Allah ka wafaƙar da mu da samun dukkanin abin da ka tanada na alkhairi a cikin wannan dare. Dararen da suke da albarka dukkaninsu a cikin wannan wata, Allah ka datar da mu, ka kuma tsarkake zukatanmu, ka saita zukatanmu da Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, da wannan kalmomin da ke cewa Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ƙara annabi daraja. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.